Ankarewa, kana ɗan sha, kana lura, kana ankarewa, to a lokacin wannan sperm ɗin nata zai zuba. To sperm ɗin nan yana zuba, kai da kanka zaka ga alama daga ita. Za ta fara janye jikinta, kuma za ta ce, "Don Allah ka bari, waye waye, kan mutane su zo, kaza da kaza, waye." To ita buƙatar ta ta riga da ta gama biya. To ita buƙatar ta ta biya, kawai dai saura ya rage ga naka. To idan mace mai wayo ce, abin da za ta yi, idan ita ma ta yi haka, ita ma sai ta ɗan taimaka mai ya ɗan samu, shi ma ya ɗan samu sauƙi ta wani ɓangaren. Sai ta ɗan sai ya zauna. In ya zauna, dama abu ne a zaune, zai ɗan fito da gaban shi haka, ko ma ba ma sai ya fito da shi ba, haka ta ɗan gefe. In kuna zaune za ki iya zura hannun dama, in ma ta ɓangaren yake hannun hagu, za ki ɗan rinƙa zurawa, ke kuma kina ɗan mulmula mai gindin shi haka, kina ɗan shafawa, kina riƙewa haka, kina jijjigawa, kina ɗan murzawa. To shi ma a wannan lokacin zai yi ƙoƙari ya releasing. To yana yin wannan releasing ɗin, duk maza yanzu kowa da handkerchief ɗinsu yake tafiya a jikinsa. Idan namiji ma, ke kanki mace ai in namiji zai kawo, kin san yadda suke wannan ƙarajin da waye da waye. To in zai kawo, zai ki iya amsa handkerchief ɗinsa na hannunsa, ki riƙe da shi, sannan ya kawo a jiki tukunna, sai kuma cillar da shi, ba wani abun ba ne ba. To kin ga shi ma ya ji daɗi, ke ma kin ji daɗi. Sai ku ga soyayya ta yi ƙamƙam. Ana cewa a rabu, a rabu, a rabu, iyaye ba sa so, waye waye, kaga an ƙi rabuwa. To ba haka suka bar juna ba, kowa yana taimakawa juna. Kaga a ce ai wannan ya mayance wa waccan son, yana mata so da yawa, kaza da kaza, ita ma tana mai so. Ba wai so ba ne haka normal, akwai ita abin da.